Kuma da fatan gaba ɗayanmu kowa yana da sha'awar ya koyi wannan sana'o'i. Saboda kamar yadda na faɗa a wancan zuwan, sha'awar jin kana son ka koya shine ya komai tasiri. Ina jin in wasu za su iya tuna a cikin ku akwai wanda ya tashi ya ce shi ba shi da ƙwaƙwalwa da zai iya koyan wannan abu. Wa yake nan a lokacin? Eh, kuna nan ko? Ya sunan shi? Bob Rush. To Bob Rush ai yayi bai farar dabara ba. Ba wani wanda mai hankali da ba shi da ƙwaƙwalwar da zai koyi wannan sana'ar. Bismillah barista.
Ai an riga an abin
A'a, da Allah ka ɗan ce wani abu ko shawara a ba matasa, tunda dai kai ma har yanzu matashin ne, amma matashin dattijo.
to.
Ya kamata ka ce ko shawara ce a ba su akan sana'o'in zamani.
Injiniya. Gaskiya ne. To, salamu alaikum.
Alaikum salam.
Injiniya ya yi bayani. Na san duk abubuwan da suka kamata a ce an abin nan duk ya riga ya faɗa. So kusan akan hanya ma nake dai zan wuce, na ce bara mu ɗan leƙo dai haka mu ɗan ziyarce ku mu ga yadda abubuwan dai suke tafiya haka. To kuma ban shirya ko kuma na san zan ce wani abu ba.
Yeah.
So amma saboda lokaci dai za mu ɗan yi ko addu'a ce da kuma fatan alkhairi na kusan wannan abubuwa da za a fara.
Yeah.
Kuma duba da yanayi na lokaci, dukkanmu kusan matasa ne dai haka. Akwai abokai da yayu da ƙannai da 'ya'ya da 'yan uwa duk dai gashi nan. So gaskiya muna yi muku fatan alkhairi. Muna fatan wannan abubuwa da za a koya na wannan harkar sana'a, Allah ya sa su zama abubuwan da za su amfani al'ummar garinmu da jiharmu da kuma ƙasarmu baki ɗaya.
Amin. Amin.
Muna kuma fatan Allah ya ba ku ainihin fasaha ta fahimtar abubuwan da za ku ɗauka na wannan darasi kuma ku aiwatar da shi ya zama shi ne hanyoyin samun cin abinci da sana'armu, domin a samu raguwar abubuwan aikin yi haka da sauransu da rahin aikin yi da ake fama da shi. So muna yi muku fatan alkhairi.
Amin.
Allah ya sa yanda aka fara yanzu lafiya a sa'a, Allah ya sa kuma a kammala a sa'a.
Amin.
Allah kuma ya ba wa kowa hanyar cin abinci wacce take ta halak mai amfani, wacce zai dogara da kansa kuma ya riƙe wasu ma.
Amin. Amin.
Kamar yadda aka sani, kusan yanayi ya nuna cewa akwai abubuwan da yanzu za a ga gwamnati ba komai take iya abu ba. Wallahi wannan sana'ar da kuke renawa ko kuma wasu suke ganin kamar ba wani abu ba ne. Wallahi in mutum ya tsaya ya riƙe ta, tafi aikin gwamnati ma. Ko nawa za a baka albashi? In dai aka ce wani albashi ne kaza ne za a baka, ko 100,000 nawa ne ko miliyan ne, wallahi sunan hirme kawai. Because za ka sa target ɗinka da plan ɗinka da ya wuce wannan buƙatar. Abin da kuma yake na sana'a ne, kullum kana expecting abin da zai shigo maka ne. Wataƙil za ka iya kashewa ma a ranar, gobe kana da wani abin da kana tunanin za ka samu. Kasuwa ce, yawanci arziki a kasuwa yake, ba a aikin gwamnati ba. So muna yi muku fatan alkhairi, muna kuma addu'a Allah ya sa a fara a sa'a kuma a gama a sa'a. Allah kuma ya fito wa kowa da hanyar cin abinci wacce take ta halal kuma mai amfani mai alkhairi. Allah ya sa wannan training da za ku ɗauka ya zama ci gaba ga ku kanku da ƙaramar hukumarmu da jiharmu da ƙasarmu baki ɗaya. So Allah ya ba da nasara, Allah ya ba da sa'a.
Amin.
Madalla.
Assalamu alaikum. Kamar yadda barista ya faɗa, zan iya cewa kusan ya faɗi wasu abubuwan da yake zuciyata. Na farko dai, ina mana murna gaba ɗaya na samun kanmu a cikin nan wannan training ɗin kamar yadda na faɗa. Kuma wannan training ɗin, kamar yadda barista ya faɗa, ya fi a baka aikin gwamnati kowanne iri. Yes, cut me anywhere. Ya fi a baka aikin gwamnati kowanne iri ne. Da yanzu maganar da nake da ku yanzu haka, akwai wanda lecturer ne daga jami'a, ko in ce lecturori daga jami'a, suka shigo Ingausa can head office ɗin da yake Kano, suka koyi wannan sana'ar, kuma su suka ƙara tabbatar mana da cewa sun fi alfahari da sana'ar nan da suka koya ta fasahar zamani da suka tsaya da ƙafarsu a kanta sama da aikin da suke na gwamnati. Lecturer daga jami'a. Na jin kunan daga a cikin ku daga akwai wanda ya gama jami'a? Mutum nawa ne suka gama jami'a? Su waye to suke cikin jami'a? Su waye suke niyyar shiga ko suke shirin shiga? Sun yi JAMB, sun yi ko post UME, eh? To su waye suke fatan su shiga? Ko duk kowa da kowa ko?
To albishirinku, mu dai yanzu Ingausa a Kano fal take da 'yan jami'a. To da sun gano mafita shine a koyi sana'a kowace iri ce, in dai ta halalci. Babbar mafita a koyi sana'a, saboda yanzu haka a cikinsu akwai wanda sun kasa biyan kuɗin jami'ar da za su koma su registration, iyayensu kuma ba su da shi. Kuma karatun boko nan shi ma fa sana'a ce, ko ba ku sani ba? Sana'a ce. Ko lahira ake tafiya da shi? An je sa mutum a kabari, kuna gani ana ɗebo certificate ɗinsa a sa a cikin likafani, saboda a iya duniya ake amfanarsa. Da haka shi ma sana'a ce. Kawai kuskure aka yi, ba a inganta karatun ba, sai ya zamanto wani abu kamar gasa, kamar gargajiya. Saboda da an inganta karatun a cikin jami'ar, za ka koyi wata dabara ko wani kirkire-kirkire, ko ka ƙero wani abu wanda zai iya zama ka fito ka zama da shi kamfani, ko ka ɗauki ma wasu aiki, ko kuma polytechnic. Musamman polytechnic su ne aka gina su don su koyar da ma sana'ar dogaro da kai da ta shafi kamar applied science and technology. Amma su ma yanzu duk theory ake yi. Akwai wanda je polytechnic a cikin ku? Good. Sai wa kuma? Na ga ɗaya. Su wa suka gama polytechnic a cikin ku? Polytechnic. Me sunanka? Munir Muntaka ko? Me ka karanta? Science laboratory. To da ka gama, ya aka yi baka je ka samu aiki a lab ba? Ko ka buɗe naka lab ɗin? A ka bari ya faɗa da bakin shi. Me ya hana ka fara sana'a da wannan karatun da kai na shekara 2 ne ko? Shekara 2 kana koyon sana'a. Da ka gama, ya aka yi baka sana'a? Kuna ji ko? Da Allah ku tafa mishi. Wannan shine kawai dalili. Ba kaga dai he is very sincere, ba wani kwane-kwane. Science lab, from the name science lab, laboratory ko? Kamata a koya mai duk wasu dabaru da wasu hanyoyi wanda za a ringa yin testing, haka ne, na abubuwan da ake a laboratory. Watakil laboratory zai iya zama na jami'a ne ko na asibiti ne, haka ne ko? Ko na wasu abubuwan da suka shafi kamar me? Kamfanonuwa ko? Kamar irin Gerawa Oil ɗin nan, a ce yanzu kamata ya a ce ana kai ka kawai sai dai aka ka fara aiki, ko kuma a ce aka ma dan training din kwana 1, 2, 3, sati ɗaya, sai aka ka kama. Amma yanzu kana ganin aka ajiye ka a lab ɗin Gerawa Oil, za ka yi wani abu? Saboda theory aka yi mishi. Kun ga ga ansar mu ta fito a fili. To ba iya polytechnic ba, jami'ar ma, mu ma da muka yi jami'ar, abin da ya faru kenan. In dai ba waje ka fito ka koyi aiki practically. Ni da lokacin da na yi jami'a a Bayero, ba na tsaya iya karatun jami'a kawai. Dama na yi sa'a ga CIT kusa da department ɗinmu na electrical engineering. Ana gama lecture anan sai in faɗa can. Ana gama theory kenan ko, sai in je ne practical ɗinta a can. Ni dabarar da na yi kenan. Kuma alhamdulillah zan iya cewa ba na wato raba ɗaya biyu abubuwan da na koya a cikin CIT ta BUK. Kaga dai ba BUK zama gori ba, a cikin dai BUK na koyi practical ɗin. Abubuwan da na koya a cikin CIT na BUK sun fi taimako na har yau sama da abubuwan da na koya a cikin Faculty of Engineering. Saboda me? Saboda a cikin theory kawai ake mu, amma a nan kullum na je practical nake yi. Shi yasa da na tashi ma project ɗina sai ne akan yadda CIT take, networking na CIT gaba ɗaya da BUK gaba ɗaya da Aminu Kano Teaching Hospital da Mumbai House. Shine project ɗina akai, saboda a nan na ta ayyuka na a CIT. Kuma na sa'a da yake electrical nake, aka karɓi wannan as a final year project. Na tashi da A ɗita a project, alhamdulillah. Saboda da na je da zeal ɗin koyon sana'a ne. Dama ni ban shiga jami'a dan in na fito ne aikin gwamnati ba. Inda Allah ya taimake ni, dama na shiga da decision ɗina cewa ni ba na so ne aikin gwamnati. Me yasa ba na so ne aikin gwamnati? Saboda so nake na tsaya da kafata. Wata il saboda na gaji kasuwanci ko? Kun san gidan da na fito a garin nan? Wa ya sani? Daga wannan gidan na fito? Gidan Alhaji Habu mai siga Ringim ko? Ka san 'yan kasuwa ne? 'Yan kasuwa ne ko? To ina jin saboda akwai kasuwanci a jikina. Dama ni kasuwanci nake so ne da engineering. Kuma ina sa kai sai na ga ba a iya koyon kasuwanci a ciki.
Da haka ya rage gare ni in nemo kaina mafita. Sai nake fadawa cikin CIT, sai na koyo practical, sai na koyo abin da ya dace da engineering din. Wannan shine duk wani ci gaba da nake samu yanzu a rayuwata, abin da ya shafi technology, wannan ne sirrin. Da kuma sauran karatuttuka da na yi tun kafin ma na shiga CIT a wajen jami'ar, wanda duk suna da alaƙa da kwamfuta. Haka ina gama kuma jami'a, alhamdulillah, sai na samu aiki da kamfanin kera kwamfuta Zinox a Lagos. Daga nan ne aiki da 'yan China na telecommunications. So ina baku labarin ni kaina ne dan karin baku labarin wani, cewa duk inda dai dan boko ya kure dai a ce science yake, ko in ya kure a science dai a ce engineering yake ko medicine yake yi ko pharmacy yake, haka ne ko? Shine dai makurar science. To in ka je jami'ar ma, a makurar science din ma, a dai engineering wanda ya shafi wannan computer da za a koya muku abin da suka shafe ta da digital technology, to theory ake. Amma muna fatan, duk da na ga wasu jami'o'i da yawa har Bayero ma sun fara caccanjawa, ana ɗan gyaggyara, ana updating. Muna fatan su updating curriculum ɗinsu ya zamanto musamman polytechnics ma, wanda su dama musamman don su koyar da sana'o'in dogaro da kai aka kirkiro su, don applied science and technology aka yi, ya zamanto suna fitar da ɗaliban da za su riga fitowa kamfanonuwa irin namu su ɗauke su aiki ba tare da samun matsala ba. To albishirin da nake muku shine, wanda ma duk ya yi samu wancan dama ya shiga jami'a, da ya ƙarshe dai makomarsa ya zo ya koyi irin wannan sana'o'i. Da haka yanzu duk wani mai dabara, har iyaye masu dabara, suna raba kafa ne da 'ya'yansu. Ko dai shi ɗan in yana ma jami'ar ko yana polytechnic ya raba kafa ya riga koyan sana'a irin wannan a waje, kuma yana zuwa polytechnic irin ko jami'ar, ko kuma 'ya'yan ma a raba su gida biyu. Wa ce dole sai kowa ya je jami'a? Ba wanda ya ce dole kowa sai ya je jami'a. Eh, wasu a raba su, wasu koyi sana'a zalla, musamman irin wannan ta dogaro da kai, wasu kuma su je su yi jami'ar, ta iya suna da rabo a nan. To amma dai almuhim shine ƙasashen da aka ci gaba irin wannan hanyar suka ɗauka, ta cewa duk wanda ya biyo wannan hanyar shine ya ɗauko hanyar da zai yi kuɗi. Ba dai kuɗi ake so a yi ba, ko ba kuɗi kake so ka yi ba abokina? Ko ka kamo Dangote ma ko? A ba ka so ka kamo Dangote? Wa ake so ya wuce Dangote a kuɗi a nan? Eh, wa ake so ya wuce Dangote a kuɗi? Ga wani can a baya shi ma ko? Me sunanka? Eh, Ya'u Ali Miko ko? To malam Ya'u, albishirinka. Ko Dangote an ce da zai samu second chance ya dawo yarintarsa, wani irin kasuwancin zai? Ya ce irin wannan. Yes, zauna. Saboda duk wanda zai kafa wani kamfani nan gaba wanda yake da alaƙa da samun arzikin duniya, in ba Allah ya taimake shi ba hanya mai kyau ya shiga ya samu arzikin lahira a ciki, to dole yana da alaƙa da digital technology. Ko me digital technology ɗin nan? Shine duk wasu dabaru da ake amfani da wayar hannu da kwamfutocin da suke gabanku da abubuwan da suke da alaƙa da su ko wanda ake jona musu. Waye bai iya wayar hannu ba yanzu a cikin nan? Waye bai iya wayar hannu ba? Smartphone. Waye bai iya amfani da ita ba? Ya daga hannu. Babu. Kowa ya iya ko? To waye iya kuma amfani da ita ya samu kuɗi, kuɗin shiga kawai ya dinga jin alert in ya tattaba ta a ji kuɗi ya shigo? Crypto. Waye mai crypto? Mu gan shi. Ya fito mu gan shi mai crypto in mai tambaya. Kai ne kake crypto? Nawa ka taba samu da crypto? Na? Ka da Allah ku tafa mun shi. To sun rufta ka. Garin crypto aka rufta ka saboda baka koyo shi yadda ya dace ba. You understand? Akwai abin da muke cewa blockchain. In ka yi wannan technology din, ka iya blockchain? Amma baka san, baka taba yi ba ko? To ba crypto kake yi ba. Rinto kake yi. You understand? Ka je rinto suka rufta ka. Shine kawai crypto da kake. Amma in dai ka iya blockchain, to shine zaka yi cryptocurrency, kai abubuwan ma da ba ma ya cryptocurrency ne ake a blockchain din ba. Wasu dabaru ne kala-kala da ake buƙata Wajen cloud computing da sauransu. Wata dabara ce wacce ba wani wahala ne da ita ba, ko baka je jami'a ba, ko baka je polytechnic ba, ko baka jin turanci, za ka iya koyon ta ka samu kuɗin shiga. Amma sai aka yi rashin sa'a, ga wayoyin a hannunmu. Wannan wayoyin da kuke gani, ina wayarka? Eh, ban taka. Wannan wayar ko ta fi na'urar da aka fara tura kumbo Apollo 11. Wa san kumbo? Rocket ɗin da aka fara turawa ko duniyar wata ko? To ta fi shi zama sophisticated wannan wayar. Fasahar da aka yi amfani wajen kera wannan wayar da sophistication features ɗin da aka sa mata sun fi na na'urar da ta tura rocket ɗin farko a duniyar wata. Amma ga ta a hannunka ko? Kai ma ga ta a hannunka. An tura rocket da abin da bai kai ta features ba, bai kai ta ƙarfin tunani da intelligence ba, ga ta a hannunka. Duk ga ta a hannunmu ko? Amma ba mu san ya za mu samu ₦1 da ita ba. To me muke samu da ita kenan? Sai dai ita ta cinye mana kuɗin ko? Ai ka ji magana. Wanda yake wani gurin ya zo sai ya zo ya tambaye ka bashi kuma. Ba ƙarshen maganar ba da kenan. Haka kawai ina kwance ka kira ni ba da kuɗi karce na zo. In na zo kawai zan ce to me za ka bani? Shi ne tambayar farko da zan fara yi ma. Da haka kawai a taƙaice cinye mana kuɗi kawai take yi. Waye mai kwamfuta a gida a nan a cikin? Kana da kwamfuta? Laptop? Kana sana'a da ita? Eh, ka ja eh ɗin da yawa ai.
Da caji yake.
Eh? Coding. Nawa ka taɓa samu da coding ɗin? To ajiye maganar ka kai ma. Sai wa kai ne? Kallon fim ko sangaya ko me? Ya ba sunan ni yanzu zai yake ba na kallon fim. Ya me suna fim ɗin yanzu ne? Ina su Arewa 24 ɗin nan. Iz kaji ko kaji maza is the so ko shikenan su labari na ko su me ɗaya gidan Badamasi ko kwana 90 kai kake kalla ko? To a nan a cikin kwana 30 in Allah yadda za ku yi sana'ar da za ka tsaya da kafar, ba sai an yi kwana 90 ba. Yes, a kwana 30 in Allah da za ka koyi sana'ar da za ka tsaya da kafarka a nan a cikin santan nan ta RDSC da Ingausa. Wasan sunan santan nan ma ya tukunna? Eh? Me sunanta? A'a. Me RDSC take nufi? Ringim Digital Skill Center ko? Da Allah ku tafa mishi. To ita ce take collaborating, take haɗin gwiwa da Ingausa. Wa ya san Ingausa? Wa ya taɓa jin Ingausa ko a rediyo ko a talabijin? Kana ma jin bayani na a gidan rediyo ko Arewa 24 ko Arewa rediyo? Sai wa kuma? Kai ma kana ji? Sai wa? Kai ma kana ji? Kai ma kana ji? To ita wannan RDSC da Ingausa Global Tech Hub su ne suke haɗin gwiwa don a kawo wannan damar ta Ingausa Ringim. Saboda ba zai yi mu je duniya mai ta zagaye ta ana koyar da matasan wasu garuruwan sana'o'in dogaro da kai, suna samun alkhairi, suna buɗe kamfanonuwa. Mu kuma a Ringim in muka zo daga maganar hawa doki sai wancan ya buge wancan da mota ko da doki ko wane ya sha ƙwaya an kai shi ƙara police station, shikenan maganar. To da haka ya ce mun zagaye duniya mun koya kowa aiki, a Ringim kuma ba a koya kowa ba, to wannan aikin namu sunansa zero. Gaskiya ne? Yes. Shi yasa aka yi ƙoƙarin yaya za a yi a kawo wannan koyarwar Ringim ya zama to 'yan Ringim inda aka ce kuna da baiwa a kwakwalanku da yawa, ba ku yi asarar baiwar da kuke da ita ba. Ana aka samu bayin Allah wanda suka ɗauki nauyin training ɗin. Aka samu na farko retired IG Hafiz Abubakar Ringim, wanda babana ne, baba ne a wajena, shine babban yayana. So an ce babban wa uba ko?
Aka samu kuma wani bawan Allah da shi kuma ya ce kar mu sake mu faɗi sunan shi. Suka ɗauki nauyin mutum 50, suka ce a koya musu su, wannan sadaka ce jariya suka yi. Yes. Aka kalla koyar da digital skill sadaka ta jariya ne ko akwai hadisi? Akwai hadisi? Waye aran ma nan? Waye ustazu anan? Irin ustazan nan masu makalewa a masallaci. A'a, hadisi nake buƙata da ku. Eh, to ai hadisin nace ka kawo. Idza mata bin adam in qata amaluhu illa min salatin: sadaqatun jariyatun, aw ilmun yanfa'u bihi, aw waladin salih yad'u lahu. Haka ne? Ni ba karambani nake, in na yi kuskure ku gyara. Wannan abubuwan guda uku su ne abubuwan da in mutum ya mutu zai dinga jin alert. To wannan bayan Allah sun ɗauki nauyin a koya muku sana'ar nan, sannan kuma a ba ku kayan aiki. Gaskiya ku yan gata ne, ba a taɓa yi min haka ba ni a rayuwata. A koyin sana'a kuma a ban kayan aiki, a ce in je in tsaya da kafata, ba a taɓa yi min haka ba a rayuwata. Amma ku ga sha mu. Eh, sai ka biya ko? Yanzu an ce to kyauta za a koya muku kuma a ba ku kayan aikin da za ku je ku tsaya da kafar. Yanzu waye zai ga me rage kuma? Eh, me rage a gare ka kuma? Sai haɗa abubuwa ko? Sai ka yi kafa kamfani, kai fara sana'a, ka tsaya da kafarka, kai ma ka ɗauki wani ka koya mishi, shi ma ya koya wani, shi ma ya koya wani, har duniya ta naɗe. In dai wani zai ta amfana, wani ya koya wani, ya koya wani, wayancan bayan Allah za su ta jin alert ɗin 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 suna kabarin su har a tashi duniya insha Allah. Da haka kuma formula ce, in a cikin ku aka koya muku kuka koya, sai ka ƙoƙari ka jawo wani ka koya mishi, kai ma da kai a cikin wannan alert ɗin. Shi sana'ar hannu albarka ce da ita. Yes, ba ta tsaya a guri ɗaya. Lokacin ni da na fara koyon gyaran kwamfuta a Hands On Institute of Information Technology, biya mun akai. Shi dai wannan yayan nawa shi ya biya mun, Alhaji Hafiz Ringim, retired IG, shi ya biya mun na shiga makaranta na koyi gyaran kwamfuta da maintenance. Amma ni lokacin ina koya ina leƙawa, malamin yana rufewa. A haka na koya. I'm telling you, ina leƙawa yana rufewa. Amma a haka na koya, kuma a haka kafin na gama, cikin ikon Allah, kan na gama wannan watannin na fara sana'a cikin makarantar. Yan ajinmu suke kawo kwamfutocin gidansu nake gyarawa. Alhamdulillah. To yanzu ku ba wanda zai ɓoye, ga malaman ku nan, ga Khalifa nan Haris, shi ma ya ɗaya daga cikin graduates na Ingausa, kuma manaja ne a Ingausa. Kuma na tabbata ba haka aka koyar da shi ba, ba a mai rawar ilimi ba. Haka ne ko? Ba a mai rawar ilimi ba, kuma ba za ka yi musu ba su ma. Ga Yahaya Bello, shi ma yana cikin malaman ku na gyaran waya, duk da kunan ba ajin gyaran waya bane. Kar ku gan shi dan mitsitsi wannan. Lakcarori yake koyarwa daga jami'a wallahi. Sai da lecturer ya zo daga KUST ya zo ya koyi gyaran, ya koyi sola a wajen shi. Yes. Kuma lecturer na har ƙasar waje ya je ya karatu. Amma sai da ya zo wajen Yahaya ya kwantar da kai, ya koya masa yadda ake mayar da wancan theory ya koma practical. Yes. Saboda kowa yana da basira, yana da baiwar da zai iya koyan sana'a. Wannan sana'a ta zamani ba abin da ya fi ta sauƙi. Yawanci kawai tsorata ku ake yi. There is nothing difficult in it. In dai ka ji cewa za ka iya kuma ka sauke girman kai. Saboda abin da yake damun matasan arewa, musamman na Hausawa, girman kan jin cewa kar a ganka kana hawa tsani, budurwarka ta ce ta fasa, ko kar abokan ƙawayenta sun ga tsokanarta, ko saurayinta yana hawa tsani. Daga nan ake fara samun matsala. Wani ma daga gidansu ce ni in haifi mai hawa tsani. Daga nan za a yi Discouraging ɗin shi. To daga ƙin hawa tsani, daga nan zaka kuma kasa hawa tsanin ci gaban rayuwarka. Yes. So da sai ka yadda ka sokar da kanka, sannan duk albarkatun duniya sai su shigo. Misali, da yake mu nan babu duwatsu, wa taɓa zuwa gari mai dutse? Dutse. Kuna zuwa dutse ko? Kun taɓa ganin dutse a hagu, dutse a dama, ko da wani valley a tsakiya? Kun taɓa gani? Inda ruwa za ka ga yana bi tsakanin duwatsu. Sai a fim, a dutsen ma ba ku bincika ba ne. Da za ku iya samu cewa wannan yadda ga dutse a nan, ga dutse a nan, ga ruwa yana bi ta tsakiya, misali ne na rayuwar duniya. Kun san ina misalin yake? Shi saman dutsen za ku ga inda ciyayi ma 'yan kaɗan ne, ko? A ƙasan dutsen, ƙasa-ƙasa kusa da ruwan, a nan ne za ku ga green grasses, za ku ga albarka, yabanya. In ma masu noman wata shinkafa ko wani abu ne, nan suke zuwa su, ko fruits, musamman fruits aka fi samu a irin wannan guraren. Kun gane misalin? Mai girman kai, mai ɗagawa ya tafi sama ko? Shine kamar can saman dutsen nan ba komai a kai. In ma akwai wani taki-taki, duk ruwa ya wanko shi ya taho da shi gurin mara girman kai. Shine wannan abin da yake tsakiyar duwatsu. Duk mara girman kai, duk albarkar duniya haka za ta yi ta bin shi, tana ta gangarwa wajen shi. Mara girman kai kenan. Mai girman kai kuma kullum in ma ya samu abin alkhairi, kankace mai nan ya wanke ya tafi gurin mara girman kai. Yes, wanda yake aiki a ƙarƙashin wani a cikin ku zai gane misalin da nake bayarwa. In kana aiki a ƙarƙashin wani shugabanka ko a wani kamfani, za ga duk wani mai girman kai, shugabannin kamfanin nan ko na sama da shi ba sa kirawo shi in abin alkhairi ya samu. Sai a kira mara girman kai, sai a gara mai. Kankace mai nan sai ya ji bai fi shekara 1 da zuwa ba, wancan ya zo ya wuce, shi kuma shekararsa 10 a kamfanin. Kun gane? To haka rayuwa take. Duk mara girman kai zai ta samun alkhairai da yawa. Kuma in sana'a kake, musamman irin wannan zancen ka yi wa kwastoma girman kai, kai ma ka san gobe ba zai dawo ba. Yes. Inyamurai da Yarbawa su ne ka zo ka sai kayan su, suna ma godiya ko? Bahaushe ko yana haɗa rai. Kamar shi ne ma ya taimake ka. Ko? Dukkan ilimi ne wannan shi ma. Yes, ilimin zaman rayuwar duniya ne da kuma ilimin kasuwanci. In ka sakarwa kwastoman ka fuska, kuma kai riƙe gaskiya da amana, kuma ya tabbatar ka iya abin da ka ce ka iya kana yi, a biya ka, shikenan sai kwastomomi sun ma yawa. Daga nan sai ka kafa kamfani. Akwai wanda ya zo daga Katsina, baya jin turanci, ya zo ya koyi wannan abubuwan da za a koya muku, irin wanda za a koya a wannan ajin, ya zo ya koya, ya koma Katsina. Sati 5 kawai yayi. Laji shi ne kawai bambancin ku da shi, ya samu ƙarin sati 1. Nan da ya gama ma bai tafi ba, saboda tsabar sha'awar sana'ar da yake. Sai da ya ƙara wajen sati 2 kawai yana so ya shigo ya ga ana wannan abubuwan jone-jonen nan da haɗa wayarin da kwamfuta ne talking da sola da waye. Da ya koma Katsina, wata 2 kawai da gama course ɗin da ya Ingausa, sai da ya ɗauki matasa 20 aiki. Ya buɗe kamfani kenan. Site yake samu. Ya zo, tun yana zuwa yana talla ma, yanzu har neman ma yi masa yawa, ba ma sai ya fita talla ba, za a zo a same shi. Ana gini, duk an cika gari da gini, kuma a ce duk ginin nan da ake baka da abincinka a ciki, ba wata sana'a da ka iya da zaka je ka yi. Sai ya je da ɗayan yaransa ko ɗan ƙaninsa guda ɗaya da ya fara da shi da farko. To ina sa sola, in kana buƙatar satellite ma ina sawa, kuma ina sa CCTV camera. Ko? To, me ya rage? A yi damu wani za a kira daga Lagos ce na iya. Me shaida ka iya? Ga certificate ina na Ingausa. In kuma kun musa a kira wannan lambar. Ko a je a yi verifying a tabbatar. Ga ma hotunan mu lokacin da muke. Duk yadda za ka yi ka proving cewa ka iya, ya rage gare ka, ka san yadda za ka sayar da wannan hajar taka. Ya fara yayi wa gida na farko.
Aka ga ya fi nau'in da aka kirawo daga wata state ɗin aikin da ya fi nasu kyau, kowa sai ce shi zai mai, kowa sai ce shi zai mai. Da haka sai ga sai ya ƙaro ma'aikata a unguwa, ina yaran nan da ba su da girman kai, sai a nemo su, kai zo, kai ma zo, da Allah wani abin alheri ya samu, zo ku raka ni. Da haka da haka sai da ya tara matasa 20. Yanzu maganar da nake, sama da 20 ma'aikatan shi, kuma baya jin turanci, kuma ma'aikatansa har da wanda ya gama jami'a. Don in cire muku wannan notion din na tunanin in mutum ya je jami'a shi kenan shi ya fi wanda bai je ba, wannan kuskure ne. Yes, wanda bai je jami'a ba yana da damammaki da yawa a waje a cikin gari da zai koyi wata sana'a da zai ɗauki wanda ya je jami'a yi. Ko in ba ku misali? Eh, in buga muku misali? Ha, Alhaji Isa Gerawa ya je jami'a? Ba cikin masu kuɗin arewacin Najeriya? Eh, to Dangote ma kafin ya kuɗi, sai bayan ya kuɗi ya je ya yi digiri, shi ma bai jami'a ba. In ka ce yana cikin waɗanda ba su je jami'a ba, ba kai ƙarya ba. So da in yayi digiri ma sai bayan ya kuɗi ya yi digiri. Suna nan misalai da yawa. Na ji kana neman ka ƙaro mana wani ma.
Kuma shi ba da arzikin babansa ya tashi ba.
Ba kuma ga dayi ba. Thank you very much. Da Allah ku tafa mishi. To don haka abin da nake so in ƙara nusar da mu shine, duk wanda yanzu dama tana tafin hannunmu. Allah ya tattara mana duniya gaba ɗaya a cikin wannan wayar, da cikin kwamfuta, da cikin kwakwalwarmu, da halayenmu, saboda abu uku ne. Akwai abin da ake cewa head, heart and hand. Akwai kai, akwai zuciya, akwai hannu. In Allah ya sare ma wa'annan suke lami lafiya, kuma ka kula da su yadda ya dace, to za ku koyi sana'ar da za ka zo ka fi mutane da yawa kuɗi a ƙasar ko a garin. Da wannan abun uku ake yi: kai, zuciya da hannu. Ta iya yiwuwa wannan karatun kuma sai Allah ya dawo da ni wataƙil ko ƙarshen lokacin da za ku gama, ko tsakiya, ko dai wani abu makamancin haka. Ya kamata na tsaya da wannan, sai in kwana ina muku wannan bayanan. Yes, wanda suke ji na a rediyo wataƙila sun jijji wasu abubuwan da na faɗa da suka dace da abin da ya shafi head, heart and hand. Amma in na zo aji ina faɗaɗawa sosai don ku gane amfanin waɗannan gaɓoɓin guda uku a wajen koyon wannan sana'ar. Amma zan bar ku fara amfani da gaɓoɓin. In kun fara amfani da su, zan zo na gaya muku yadda ake amfani da su a samu arzikin duniya a cikin wannan sana'ar insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Gaba dai gaba dai, matasa maza da mata, Ingausa Global Tech Hub ta sake bujuro muku da ƙarin ilimi na fasahar zamani domin dogaro da kai a tsari mai taken Ingausa Digital Literacy Skill Up, inda za a koyar da ku ƙwarewa kan sana'o'i daban-daban na zamani da suka hada da video editing, blogging, graphic design, web design, social media literacy da digital marketing, duk cikin madarar Hausa, kuma ba sai da wata shaidar karatun boko ba. Gare ku mata musamman, wannan dama za ta fi karɓar ku, domin da kun kware za ku iya fara sana'a da kasuwanci mai riba daga gida hankali kwance. Domin yin rajistar shiga da ɗaukar darasi, sai a garzaya babban ofishin Ingausa Global Tech Hub da ke lamba 35 da 36 a harabar Technology Incubation Center, titin Guda Abdullahi Road, kusa da Arewa Radio, unguwar Farm Center, Kano, ko a nufi ofishin Chosen One Global Technologies Limited da ke gefen ginin Kedco a Rijiyar Zaki. Domin ƙarin bayani sai a kira 07038224643 ko 07015130683. Sauran azuzuwan Ingausa da aka sani da kuma ƙarin wasu na zurfafa karatu suna nan ana gudanar.